Fitaccen abincin al'ummar Yarbawa da ke kudu maso yammacin Najeriya, a yanzu amala na ƙara samun karɓuwa a manyan biranen arewacin ƙasar, inda jama'a ta sanya shi a cikin abincin marmari. Wannan wurin sayar da amala da ke Kaduna, a kowace rana na samun ɗaruruwan mutane, galibinsu Hausa Fulani da kan zo domin more ɗanɗanon wannan abinci na Yarbawa. Yusuf Ibrahim Bafulatani ne, ya kwashe shekaru yana cin abincin Yarbawan. Ya shaida wa DW cewa da shi da amala sun zama hanta da jini.
Gaskiya abincin amala yana ɗaya daga cikin abincin da ke so a rayuwana, kuma duk ranar duniya da yana Kaduna sai na zo nan wurin na ci abinci. Ni customer ne a nan, ba wanda bai san ni ba a nan wurin. Kullum sai na zo nan, akalla na fi shekara 10 ina zuwa nan wurin ci abinci. Ko ina da kuɗi ko ban da kuɗi, zan zo nan ci abincin fitan tafi abuna.
Matan da suka ƙware wurin sarrafa wannan nau'i na abinci, wato amala, sun ce idan mutum yana son ya mori ɗanɗanon amala yadda ya kamata, to akwai buƙatar ya haɗa amalar da miyar ayoyo gami da miyar wake, sannan a kawo naman bunsuru da kayan ciki ko kuma ƙyafaffen kifi a ɗora a sama, a kuma ajiye lemun kwalba mai sanyi a gefe guda. Wannan haɗin da ke samar da ɗanɗanon abincin mutanen Afirka ta Yamma kan sanya wasu mazauna Kaduna tarbar baƙinsu da amala.
Amala da kayan ciki da sauransu abinci ne na marmari a wurinmu, don al'adarmu mu saba cin amala sosai a gida ba. So shine muka zo nan dan mu abuna daga ma wurin aiki dai muka dan samu lokaci muka dan taho dan mu dan ci amalan nan.
Akwai mutanen arewacin Najeriya, musamman matasa, da a duk lokacin da suka samu wasu kuɗi ko kuma suke cikin farin ciki, gidan sayar da amala shine wurin ɓarje guminsu. Sai dai kuma duk wannan na wakana ne a lokacin da ake taye kuwa raba Najeriya da kuma kori al'ummomin ƙasar daga wuraren da suke baƙunci. To amma kuma ga mutanen arewa da suka saba da cin amalar Yarbawa na ganin ko Najeriya ta rabu, to su 'yan ƙasar sun riga sun haɗu ta hanyar abinci.
Magana wai ka ce za ka raba wani Najeriya ba karama ba ne. Amala kaɗai na iya haɗa kan Najeriya. Na san duk manya nan wurin muna nan akwai minista da suke aiko a sai musu amala. Muna gani su zuwa su yi parking da motoci suna daga Abuja wanda su koma gida weekend sukan yi parking da anan. Ambassadors, ministoci da sauransu su yi parking nan. Akwai VIP a sama sama suke hawa su ci abinci. So kaga duk wannan abubuwa ne wanda yake na kawo haɗin kan Najeriya ya.
Amala dai kala-kala ce, ana kuma haɗa ta da garin da ake samu daga ɓawon doya da sauran wasu sinadarai.
Kuma wani rana da wani Bahaushe ma ya zo, da ya ci amala na ya ce kai, ya ma so a ce ma matan shi ma ta zo nan a dan koya mashi yadda zai ita ma ta dinga amalan, because yana jin daɗin shi in ya ci sosai.
Babu shakka al'ummar Yarbawa da ke sayar da amalar na samun alheri daga kuɗaɗen da suke samu a kulle yaumin a Kaduna, kuma zai yi wahala idan za su so a wayi gari a raba Najeriya, domin hakan ka iya kawo musu tarnaƙi a wannan ɓangaren. Abin kuma da ke ƙara kawo tasgaro ga masu kiran kowa ya koma gidansu, domin ko ba komai idan da aka gama kumfar baki aka zauna aka ci amala aka ɗan bita da ruwan sanyi, watakila masu irin wannan tunani su sauya matsayarsu.